أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Da fatan mun tashi lafiya, da fatan kowa yana cikin lafiya. So Allah ya ba mu albarkan da cike cikin rayuwa baki ɗaya. So kamar yadda kwanaki na yi muku magana, na so in ɗan tattauna ko ina ɗan tattauna game da waɗansu abubuwa dangane da rayuwar auren mu da kuma matsalolin da yake tattare a ciki. So a yau dai ina so, ba tare da na bata lokaci ko na ɗauki lokaci mai tsawo ba, ina so in yi magana ne akan samar da nutsuwa da ma'aurata ko a tsakanin ma'aurata. Wato shi wannan samar da nutsuwa ɗin ga juna yana daga cikin babban ginshiƙi na rayuwar aure, wadda matuƙar zan iya cewa matuƙar ma'aurata ba su samu nutsuwa da juna ba, to tsakani da Allah yana wuya a samu jin daɗi a cikin wannan auren. So kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki yake faɗi a cikin Alkur'ani, "Wa min ayatihi khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma, inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun." So wannan aya dai kusan koyaushe aka kawo magana aure akan saka shi a ciki. So yau din ni ma ina so in ƙara maimaita mana shi, domin shi dama Alkur'ani gaba ɗayanta tunatarwa ne gare mu. So fassarar da abin da wannan ayan yake faɗi shine, kuma akwai daga ayoyinsa ya halitta muku matan aure daga kanku domin ku nitsu zuwa gare ta, kuma ya sanya soyayya da rahama a tsakaninku. Lalle a cikin wancan akwai ayoyi ga mutane masu yin tunani. So in kuka duba cikin ayan, ba ina so in yi shiga hurumin malamai ba ne. So based on ne abin da na karanta, na gani a cikin Alkur'ani, kuma muka saba jin malamanmu suke magana a kai. So in kuka duba za ku ga a cikin ayan an so magana akan ya halitta muku matan aure daga kanku domin ku samu nutsuwa a gare ta. So da nutsuwa aka soma samun batun, aka soma gina aure, domin akan yi aure ne domin a samu nutsuwa na rayuwa. Akwai abubuwan da ba a samun shi in muna cikin gidajenmu na iyayenmu, mace ko namiji, face sai har mun yi aure mun koma zama a gidajenmu ko kuma da abokanan zamanmu, sannan mu samu wannan nutsuwa da muke buƙata. So daga nan sai ya gangara, sai aka ce kuma ya sanya soyayya da rahama a tsakaninku. So kun ga kenan shi nutsuwa in aka same ta, to tabbaci za a samu soyayya a tsakanin ma'auratan. So matuƙar babu soyayya, to akwai babu nutsuwa, so tabbaci soyayya yana karanci a ciki. Domin ina tabbatar muku babu auren da yake da ƙarancin samun nutsuwa, ko daga wajen ɓangaren mata ko kuma daga wajen ɓangaren miji, sannan kuma a ce za a samu soyayya yadda ake so, baya samuwa. Matukar mace ko namiji ba sa samun nutsuwa ga junansu, to tabbaci yana yin wahala a samu nutsuwa a tsakanin wa'annan ma'auratan. So daga an samu nutsuwa, soyayya ta biyo baya, to tabbaci rahama da tausayi zai biyo baya, domin shi soyayya tana haifar da tausayi ne. Shi yasa zaki ga in kina son mutum ko kana son wata, akwai abubuwan da kake iya ɗaga musu kafa na fitan hankali, domin son su ne yasa kake ɗaga musu hankali, son su ne yasa kake rage musu wa'yansu abubuwa. Amma matuƙar babu tausayi, babu soyayya a ciki, to babu rahama a tsakaninku, sannan kuma babu tausayawa a tsakaninku. In ya tashi zai ci miki mutunci, ko in ta tashi za ta ci maka mutunci ba tare da ta ɗaga kafa ba, domin babu wannan soyayya. So shi yasa aka ce ita nutsuwa za ta haifar da soyayya, daga soyayya kuma za a samu rahama a tsakanin juna. So abin da nake so ku gane shine a nan, ke mace, abin da za ki so ma sani ko kuma ki so ma sanin sirri na game da samar da nutsuwa a samun daɗin zaman aure shine sai kin san yadda za ki samar wa mijinki nutsuwa a tattare da rayuwansa. Misali, namiji ne zai fita kullum yana cikin kin masa Akwai bukatun abubuwa da ya zama na dole a gida da zai yi su. Yana da yan uwa, yana da ke naki wannan din hakkinsa da yake kanki, yana da kuma abubuwan ofis, yana da abokan, yana da dai abubuwa da dama da suka tattaru a kansa, suka zauna a kansa, wadda da yawan lokaci in ya dawo misali daga ofis ko daga kasuwa ko kuma daga wani waje, yana buƙatan ya zo cikin gidansa ya samu nutsuwa ne, domin waje guda ɗaya kenan da yake tsammanin samun wannan nutsuwan a tattare da shi. So in kika kasance mata da ba za ki iya ba wa mijinki nutsuwa ba, to ki tabbata za ki gusar da soyayyanki a cikin zuciyarki. Duk yadda yake son ki, ina tabbatar miki akwai ranar da zai tashi waye gari ya ji kwata kwata kin fita masa daga cikin ransa. Ni da ke mun sani, daga soyayya ta gushe a cikin zuciya, to za ka iya yi wa mutum komai, domin babu tausaya, babu rahama a tsakaninku. So matuƙar kin san yadda za ki yi ki biyar da wa'annan abubuwa, ina mai tabbatar miki za ki samu hankalin mijinki. So a matsayinki na mace, ya kamata ki karanta, ki zauna, ki tabbatar da ya zaki yi ki samar wa mijinki nutsuwa. Akwai hanyoyi da dama da mace za ta iya zama ta samar wa mijinta nutsuwa. Kar ki zamana mai yawan korafi, kar ki zamana mai yawan faɗa, kar ki zamana mai yawan fushi a cikin gida. Daga ya dawo ya ɗebo ɗan zafin kansa, ke kuma ki zo ki haɗa masa naki gobaran a cikin gida, domin wata rana duk zafin da suke ɗebowa a gida, gobaran ta fi tashi a cikin gida, domin ke kike ƙara ingiza masa wa'annan abubuwan, tunda a waje ba lallai ya samu dama, baya tsammanin samun nutsuwa. A inda kuma yake tsammanin nutsuwan, ke kuma kin zo kin haɗa masa wutan gaba ɗaya, kin tasar masa da shi. To yana tabbatar miki, ta zai iya samu wannan soyayya ko kuma ya nuna miki soyayya ke yadda kike so? Zaki ga shi yasa zaki ga minti kaɗan kaɗan ya gudu, minti kaɗan kaɗan ya tafi majalisa, minti kaɗan kaɗan ya tafi cikin gidansu. Ke dai sai dai ya nemi hanyar da zai yi ya raba zama da ke, domin baki kasance mace da zai iya zama da ke ki samar masa wannan nutsuwa a tattare da shi din ba. So insha Allah zan ci gaba da bayani a cikin rubucen da cikin rubuce a cikin akan wannan post din game da abubuwa ko kuma hanyoyin da mace za ta bi don ta samar wa mijinta nutsuwa akai. Ma'assalam, na gode.